Wannan shiri inda muke tattaunawa kan batutuwa da suka ƙunshi siyasa. Ku bar mu zagayo mu kuma dawo.
For die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go they fly to Europe for health issues. Them go they use one eye and taxes to chill them my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso, mo jini babi o yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa de bi o yara. Yeah. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we die.
All right, they say this song has everything. It has everything. Absolutely. Kamar yadda na faɗa, wannan shashin shirin ne inda muke kawo muku da yawo batutuwa ne da suka ƙunshi siyasa. Kun tambaya yau wani batu za mu duba. Former Chief Justice, Justice Gertrude Torkornoo, mun san ta tafi kotu na West Africa, ECOWAS court, inda take neman kotu ta ɗauki wani matakai a kan tsige ta da aka yi a matsayinta as Chief Justice, but ECOWAS court sun dismiss bidinta inda take neman wato investigative committee da aka kafa nan a dakatar da aikin da suke yi, da ita ma da kanta ma processes da aka bi kai aka fidda ita as Chief Justice, kotun ya iya ɗauki wani mataki kai. But mun san story da ya zo ce an yi wasi da wannan abu da take buƙata a yi. Sa duka da yau firan, a lot of it would center around ita Chief Justice da matakai da dama da ta ɗauki tun da aka sige ta aiki as Chief Justice. And of course, on the 2026 budget, mun san an fara debate wannan budget, wasu maganganu sun kunno ciki inda aka ce da yi amfani da over 13 billion cedis a jihar sai private presidential jet da jiragen sama dai, hadda na mai saukan angulu, wato helicopter da za a yi amfani da shi. Jiya mun je Abu Jinapor ya yi wasu zatuttuka kai. Shin zatuttukan da ya yin haka ne ko ba haka ba ne? Mun ce ma wannan lokaci Ghana muna bukatan su waɗannan jiragen sama, muna bukatan su yanzu, domin san shekaran jiyan ga shi wanda farko aka ce it is not fit for purpose, an je an gyara an kawo shi. Is it the right time for us to spend such an amount of money wai da mu je mu sai gidajen sama? OSP versus Ofori Atta a kan shi SML deal din. We OSP formally charges Ofori Atta, SML and six others with 78 counts of corruption related offenses. Sannan Ofori Atta's case still before Interpol, according to OSP clarification da suka zo suka bamu a kan red notice removal claims da ake yi. So issues nan kenan da zamu duba, da sauran dai wasu issues da ba su nan da as and when they come up mun discuss. Wayanda za su taimaka mini mu yi wannan shine Bilal Ibrahim, communication team, communication member Ayawaso East NDC. This is the first time da kake make appearance kan wannan shirinmu na Tsarin Safiya. Sannan Ishmael Usman, Shi ma political science student ne daga University of Ghana, kuma communication team member na the New Patriotic Party. Sannan ku da zuwa.
Sannu kare mai gida.
Na'am, na ce kai dai yanzu ba bako ba ne, don zuwanka na biyu kenan.
Na biyu kenan ya zale.
Shi dai shi dai shi ne bako, don zuwan shi na farko ke ga da coat of arm da ke kan rigan shi, kana ga ya fito a the office of the president kenan. Ko ba haka ba? Na'am. So because shi bako ne, bari in fa soma da kai. Ku duka baki ne, but kai ka zo, I think that was last Tuesday. Shi mu da kai ne nan tukunan, yau kuma ka zo. Last Tuesday, unfortunately, the program didn't end well, and yau ka dawo. Sanda zuwa kuma.
Sannu kare.
Na'am, kai ka soma.
Assalamu alaikum masu saulara. To, mun gode da aka ba mu wanga fage mu yi magana. To, da safin gadi yanzu kan topicin.
Mun doki, ka doki any of them. Kai da ka set the wanga, ka doki any of the topics.
Na shi dai bari mu fara dai kan main topicin Torkornoo game da ECOWAS court ya su da case in da ta kai ma ECOWAS court.
Ya sun yi wasi.
Sun wase da case in nan. Gaskiya na farko, Torkornoo ta te ECOWAS court ba da magana guda kadai ta te da shi ba. Kuma cikin maganganun da take da shi nan, guda ne aka yi wasi Da shi, wa'anda tana ga kamar a'a, kwamiti nan da aka set to investigate maganan nan, da a halt aikinsu ko su dakantar da aikin da suke yi, saboda tana ga kamar wa'yan mutanen nan ba su da dama su yi wannan aikin nan da suke yin nan.
da shi.
To, ta je da case in nan kuma nan ta delay, don cikin maganan da ECOWAS court ya gwada, yana gwada kamar lokacin da ta kawo case in ta nan, ta tun delay cikin abin da ya kamata ta yin nan. Shi kuma in ka duba, kamin ECOWAS court na su zamna kan case in nan ma, kwamitin nan sun kare aikin da da su Da shi yanzu mai ECOWAS court zai yi da wannan?
kammala aikinsu. su yi.
So saboda haka na ya kamata ECOWAS court ya ajiye wannan magana.
So ba wai an yi wasi da shi ba ta da case Don lokacin da abin ya zo wurinsu, ko sun ɗauki mataki ma
Ba an yi wasi ba ne. Ba, no. An riga an gama abin da za a yi. Da shi yanzu wani mataki ya kamata ECOWAS court ya yi? Bai da wani aikin da zai yi kuma game da wannan kwamitin nan. Abu ne za a yin she kika zo kama oda a hana yin wannan abin nan. Waɗanda ke wannan kuma nan da suka gane kamar no, in kotun nan ya zamna kan maganan tan nan, ba su yi abin da su yi.
She suka yi shi cikin gaggawa.
She suka yi da Cikin gaggawa. Don shi in ka duba cikin petition nan da aka kai guda uku nan, guda kada aka saya kai aka ba duba sauran petition nan duka ba. Petition kamar guda uku da aka file against ita Torkornoo nan, guda kada aka saya kai aka fide ta office, saboda in suka delay cikin processing su, she verdict in court nan ya zo ya iya stop su abin da za su yi. Don shi bai kamata ma su delay ba. Amma ECOWAS court still ya deal da substantive matter nan, which is her human rights case. But as in a stop wannan kwamitin nan, da kwamitin nan sun kammala aikin su, ba wani abin da za su iya su yi game da wannan.
Sun kammala aikin.
To shi ina duba game da batun Torkornoo nan, abin da ya faru kenan, ba kaman yadda yan NDC ke faɗi cikin iska kamar, "Oh, ai court ma ya zo da magananta, ya wasi da magananta." A'a, ba haka nan bane. Wasin da aka yi da maganan shine lokacin da aka zamna kan maganan nan, ba abin da za a iya yi, an riga an tunyi abin da ake son a yin nan. Da shi kotun nan bai iya yi wani abu kuma game da wannan, wanda yake game da batun kwamitin nan da aka ajiye su duba case in ta, in ya so in ya dace a fidda ita, a fidda ita.
Okay, so the story says, while the ECOWAS court acknowledged that the former Chief Justice had established a prima facie case alleging human rights violation, it ruled that she failed to demonstrate the urgency required for temporary orders. The judges noted that she waited nearly 3 months after a suspension on April 22, 2025 before filing the motion, a delay that undermined her claim of imminent harm.
Kaga magana da nake faɗin nan shi ke don shi ba kaman Ba ta da case ba ne, case da tana da shi, amma akwai wani lokaci na nan, wani abu na nan kamin ka yin, in abin nan ya riga ya faru ko ka yi ma bai da wani tasiri kuma. Abin da ya sa wannan case nan suka je.
I think a cikin judgment now, one thing that has also not been put in the public domain is the fact that the court also rejected a preliminary objection from the government of Ghana, which argued that it lacked jurisdiction because related issues were before Ghanaian courts. So initially, my government in Ghana, there was an objection from the government of Ghana. Kaman shi ECOWAS court ba su da dama su yi ma zama kan wanga case.
Government in Ghana ya so ya stop ko yana kamar no, ECOWAS court bai da iko ya zamna kan case in abin nan, amma ECOWAS case na ya ECOWAS court ya squash wannan case na, yana kamar no, suna da wannan dama, because in aka ce ECOWAS court, dan wanda citizen ECOWAS duka inda yake duka, inda wani abu dai taba human right shi, ECOWAS court na da dama ya shiga cikin wannan case nan.
Suna da dama.
Don shi she government in Ghana na haka ma a'a, ECOWAS court bai da dama ya zamna ya preside kan wannan case na ma, because case in Ghana ne. But then ECOWAS court ya squash wannan magana, ya zubar kamar because it has to do with the human right. Kuma inda dan Ghana, dan Africa yake duka, ko ECOWAS citizen yake duka na, ECOWAS court na da right ya defend wannan human right mai shin nan.
citizen
Da shi an zu da case in ta haka nan ne ma Ghana da su ma suke ga kamar suna stop ECOWAS nan, su ma case in su nan an zu da case in su.
Akwai masu cewa kaman I mean, ya bata ya kare, me take so yanzu haka, me take so?
Good. Malam Fari, kamar question da ka tambaya, kaga apart from matan nan ta san kamar ba ta iya ta koma ta zama chief justice kuma, amma there's a big question on her human right, there's a big question on her record da ya kamata ta clean wannan dent na wannan dauda nan da da shafa mata nan. Ko da at end of the day an san kama an fi da ita kan iko aka gwada mata, ba kamar ta yi wani mugu ba ne.
So that's what she's seeking to
Now the woman is trying to save her legacy, ta protect wani legacy da ta ajiye. Ka understand that this is a woman who has ta aiki from kasa har ta kai wannan level na. She yawan ganga ce wai an strip ta just like that, ba ta iya ta defend ba. No, now she's fighting for her legacy, not that office. Abin da ya kamata kowa ya gane kenan, matan nan yanzu ba office nan take fight ba, amma mutuncinta da darajanta da Ghana ake dan a zubar nan, shi yanzu take fight. Abin da ke ciki kenan.
Alright, kai ka shigo.
Ina jin dan wana ya yi magana da yawa, Malam Fari. Don sokaci kadan da nake so in yi cikin maganar shi, na disagree kan batun yadda ta kai magananta ECOWAS, aka zudda magana ko aka gaya mata kamar a maganar kin gade ya yi late. I mean, when you look at the statement, I mean, kana gan late is part of it. Ta yi late. Malam Fari, ko da ma ba ta yi late ba, ko farko ne lokacin nan ta je da shi da sauri. Da still ECOWAS ya zo da magana. Abin da ya sa nake wanga magana, an set committee. The President of the Republic of Ghana ya set committee. Ya ce kamar su yi aiki kanta, su yi aiki kan mutane da yawa, ba ita kadai ba.
Na.
Kuma abin da ke faruwan ga ya faru, ina ji su tare ya faru kan jama'a da yawa, ba ita kadai ba. Shi yasa in dai ni na advice ta da safin ga, ta bari ta futa kawai, saboda ko ina ta shiga da shi, ko ina ta bi da shi, ko ina za ta je da shi, ya te ƙarshe mayan fashi ba wani amfani da ya zo ciki. Ta zo da maganan bai da amfani. Sa'an nan kuma kaga abin da take yi, chief justice take yi nan, tana bidan compensation, compensation take bida, shi yasa take yin haka nan.
Ba wai don mutum ya yi aiki na tsawon lokacin ga sha zo a yi a shafa mai shi irin laka haka.
Ba wai don dan wana Ba haka nan bane.
Ya ba ta rekodunta.
Eh, ba haka nan bane, ba batun recording ta Tana bidan compensation ne, tana zuwa compensating ta ne.
Ba tana son ta gyara abu bane.
Eh, Shi sa take yawo take kai musu. Da ni ne ita, da na bar wanga abu, wanga magana. I mean, it's high time da ya kamata ma discussion ma mu bari yin shi, saboda maganan tan nan, Malam Fari, kamin gafara yin shi ma muna dai waste time mu ne kawai muna wanga magana, saboda ba yanda za a yi yanda kan dan wani faɗi wai she's out of office, ko ta komo ma bai yi. Ina ya ba da opinion shi kamar okay, yanda ake so a bata sunanta, a shafa mata wani sunan da bai da kyau, ko a ce mata ai wani kaza da kike office ake kai kan ba haka nan ba ne. Mun ji batun compensation nan yana nan, shi take need. Shi sa kaga kuma tana shiga tana fitowa, tana kaiwa tana komowa. Shi yasa batun Chief Justice, I mean, we have moved from there. Ba ta batun Chief Justice muke yi yanzu ba. Yasa Malam Fari, kan batun Chief Justice, I don't have much to say on it, because ko me za mu faɗi ma, I mean, za mu waste energy nan too much ne. Ka gane magana na ko? Ita batunta, I mean, we are done. There is no way she will come back to the office, and there is no way any court would, at this point, no court would consider her. Ba inda za shi ko ina yati yanda ECOWAS suka reject na haka ita ko ina za reject. Kuma ko da ma awwal farko ta ba ECOWAS, ko da ta ba su da sauri mani, yanda ya faru yan gada haka no zai faru. Shi yasa it's something she has to relax and then move on, that's all. Ni dai ra'ayi na kenan.
Don me yasa ba mu jira ta yi abin da za ta yi duka ta kare, ya so mu ga inda di don ba kowa ya amince da hanyar da aka bi aka fi da ita ba.
Eh, kaga Ghana ga muna da jam'iyya biyu, muna da NDC, muna da NPP. Yasa dole NDC, NPP sun dace, NPP sun ce kama a'a, ai namu ne ita. Shi yasa ba mu yadda da irin cire tan da aka cire tan gaba. Amma ka gane, wanda shi ya zo na president nan, ba shi ya point hannu kan ta ya cire ta bu. Ya zo ya mata adalci, ya cire jama'a, ya ce a'a, ku kai kai wani kaza da wani kaza, ku zama ku duba aikin matan ga, ya an kai ta yi aikinta, ya ta yi aikinta, ya kai ku bani report. Reportin zai gwada kaman abin da ta yi an cire ta ko abin da ta yi ba cire ta.
Wai bayan kun ce lokacin da kuke opposition, an samu wasu ku suna cewa kamar idan ku zo inda da ku yi ku fidda ita aiki duka, kun fite kun tsige ta.
Ah, in ka ga kaman in ka ga
Sa wannan na ban wasu mutane na cewa kamar abin ma dama kun yi kun plan.
Eh, Malam Fari, in kaga kaman in wani ya make wanga statement, it depends on wani irin aiki take yi, wani irin run take run office ta. Kamin mu zo kamin mu zo opposition.
How did she Ya ta run office ta?
Ah, wanda maybe wanda yi wannan maganan nan, I mean, there are so many scandals ni na gani batunta da batun flight allowance san take karɓa, take ba mijinta, take ba yaranta, da bai dace ba. Shi yasa in wannan, that was even when NDC was in the position. Wannan abubuwan nan ya fito. Shi yasa an kai dan Ghana kan da kama kana deserve kama ka samu wani kuɗi, ko ka deserve kama ka samu wani abu, shi aka kai aka bar ka shaka doki wani aka aka dibiya wai saboda kowa ya vote. Shi Akufo da yazo ya appoint ta, ya ajiye ta, zo ki aiki. Shi kika je shi kina tunanin ki kade kanki da kanki. Ai abin ga ba ita kade ba ne, ba ita kade ba ne. Sakaran jiya ina ji president mai wani magana, John Dramani Mahama, wai ba wai kan da aka appointing ka kake cikin office, wallahi kai aikin ka da kyau. Shi bai bayar ma ƙarshen iya ba, bai bayar ƙarshen kamar ya fita kan kujera ba. Muna zamnin ga kaka, you don't have to do a little mistake ka bar office. I mean, very soon ka bar office. To shi sa this is a warning to all of us. Shi sa ba batun ita NPP kadai ba ne ko ba batun NDC kadai ba ne. NDC ma na mistake, NPP kuma na mistake. Amma abin ya zo kai kanka, kamar aka ce wani kaza, ga abin da kai, ga abin da kai, ga abin da kai, kaga kamar aikinka da kake yin office nan bai yi yanda ya kamata shugaban kasa yake so ba. Shi yasa da ya zo ya ga kamar a aiki bai yi aiki da ita, shi yasa ya sake ta. Shi yasa ni advice nake kara bayarwa ne, ko ta je ko ina, ko an ya kai ƙarshe, ko wani irin mataki aka ɗauki, Malam Fari, bai yi.
Wannan bai kawo wani dent kan judicial system ba?
Well, bai kawo ba wani matsala da zai kawo, saboda ko wanda John Dramani Mahama ya ajiye yau, yau she NPP suka zo, she muka UNDC ba mu nan, NPP ya komo power. Billahi azim, wanda zai zo ya lead government NPP in 2028, in dai sun zo power, kuma da ikon Allah ba su zuwa power don su shekara 30 gaba za su komo. Shi yasa wanda zai zo, kana ji Malam Fari, wanda zai zo, in dai ya zo ma ya zo Wanda John Dramani Mahama ya ajiye nan, in dai shi ma yana da matsala, kaga kuma John Dramani ya set wani record, ya bari yanzu appointees na su yi very careful abinda John Dramani Mahama da NDC party da NDC government ke yi DC yanga. And in the coming next 3 years na zamu yin ga NDC na yin wani abu da oral teams na abin da suke yi nan, ya set wani record, ya bar kowane party da ya zo yanzu, kowane appointees na tsoro, yana tsoro, because ya saka ma irin abin da ake yin ga in na yi wasan na office next abin ga opposition na in yi komo kan power ya investigate na, so I will be well investigated. Shi yasa kaga abin da NDC suka kawo oral teams ga da investigation da abin da ake masu Wontumi da harassment ga duka, wasu na duba kama a ana push ne, ba force bane. Abin da mai shi cikin office nan, inda tun lokacin da abin, how they call it, su Kufuor suka zo, su Akufo Addo ga Mills aka wuce ga, inda haka ake yin shi, da na ji da yanzu Ghana ma we better than this, because a lot of the appointees will be very careful in office. Yes, I'm talking, ina magana da NPP da NDC, we the Ghanaians, mu duka guda ne. Party dai muka zo party, mu yi batun party, amma yau inda aka ake yi da kullum da baka ga wani scandal, da baka ga wani problem cikin office kowa. Kowa na office ne ya ce in ban sa hankali ba, opposition ya zo ya investigate na. Just have to be careful.
That the judiciary, a body that's supposed to be an independent body, a very crucial, a very crucial aspect of our governance.
Dan zo ciki wurin na malam.
Sha samu the executives su shiga wurin su je su yi
Ce ban iya yi aiki da wani kaza kawai shi kenan.
A'a.
The level of
Cikin magana
Ina zuwa, bari magana.
na zo kanka, the level confidence in da kake son ka engender in Ghanaians as far as the judiciary is concerned, don't you feel that abin da ya faru ga ya ban mutane su lose a certain trust, belief in the judiciary?
No, no. No, ba na fari.
Ba wai ya an fite ta wurin ya sun kun sa na ku su zo su yi the bidding, the bidding of the of the NDC and the government.
Committee. Committee, no, no. No, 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 no. An set up An set up committee ne.
Because the government, this party in opposition, always kumba mun san kamar you don't have confidence in the judiciary.
Haka ne, an bar an set up committee ne.
So do you think now that you have done what you have to do for you to have confidence in them? Any other Ghanaian now has confidence in them?
Oh, exactly.
Because it's not about it's not about NDC, it's about Ghana.
I cannot Haka nan ne. I cannot say
Now the NDC has confidence in the judiciary.
Haka nan ne.
Do Ghanaians in general have confidence in them?
Well, yayin na gaya maka farkon nan, muna nan biyu ne, party na ke da zafi na biyu ne. Definitely mun samu wayan da ba su da ra'ayi kan batun wannan abu, ka gane kuma da fari, definitely akwai ra'ayi.
So what does the future hold then? If ban ra'ayi da su, shi sa na zo ya kamaci a yi yanda da yi duka fi da mai shi.
Well,
Is that the case?
No, wannan nan yana affecting mu. I mean, since from lokacin da muka bi independent, mun ga un party ga yazo, party A yazo, shi cire wani office, party B yazo, shi kawo wani office. Duba, bari mu baka example, Malam Fai, daga Ministry of Communication, daga Kofi Annan. There is one question da wani tambaye ni, ina gana domain name registry, that's where I work. So one guy ya tambaye ni question cikin Kofi Annan Center, ya ce mi kamar, "We have a lot of NPP guys here, why don't you guys remove them?" Shi na yi da na ce, Why must they be removed? I mean, when you look at Kofi Annan Center, everything is moving on well. And then do you have to put pressure on Sam George for him to send them a letter? Ka duba, everything is going on well. Later ga da aka zo aka appoint board members, MP kasuwan ga Felix da aka appoint su duka suka zo. I mean, there are still NPP guys there whom are working. Shi yasa in dai ba a investigating ka ba ko an baka committee ba, bai yi ka continue aikin ka, saboda new government ya zo, he's coming with a new rules and new regulations. Shi ya zo, shi baka committee, shi committee suka gaya mai kamar, no, aikin da wani kaza ke yin ga Gashi, shi yasa gaskiya aikin shi nan bai cika ba.
An gano wani abu. Ya kamata ka ajiye aiki.
Shikenan, government has every right to change you in the office, wannan definitely.
Alright, bari ya shiga, yana so ya yi wani
Malam, kaman abin da nake son dan wana ya gane kaman game da batun Torkornoo, kaman kana gida ne, kana da yaro, kowane mugun da yaro zai yi, akwai size of punishment da ake bashi. Kaga in aka duba case in da kake faɗi yanzu, ko kowa ya saya kai ake duka aka cire Torkornoo travel allowance, such a big office like Chief Justice, the whole world, From my research, countries uku ko huɗu kadai suka taba irin yin abin da muka yin nan. Tun da muka shi independent, this is the second time da aka yi irin wannan abin nan. Da shi kana duba, what is the size of the crime? Ka understand? Akwai wani crime na nan ba e do ta yi ma gaskiya ne. I don't have a problem with that one. Who are the petitioners? Two, committee nan da ake magana nan ma, who are they? Because yau Council of Elders, ko ba haka nan ba, mu duka mun san Council of Elders in kowane party, yan party no ke zama Council of Elders. So cewa an set committee na makes no difference. These are the people who serve the party interest. Council of Elders in NDC ne, Council of Elders in NPP ne. Council of Elder NPP da ya zamna da shi ya serve interest in NPP ne, the same way na NDC za shi serve interest in NPP ne. Rishi, the fact that an form committee doesn't justify what we did. Mutanen nan da aka ajiye as a panel to investigate case nan, they are all rooted NDC people. Wani yan NDC suka zamana suka zana petition nan suka kawo, aka ajiye wuyan NDC no su investigate petition nan su ga kaman gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Haba brother, she yanzu nan
Yan NDC suka zana petition?
Exactly.
What is the evidence?
The evidence is, before mu zo power, mun ce in muka zo mun cire ta.
Ba mu san wanda suka zana petition.
Eh, a ya kama shi yasa ya kamata da gwada mana shi yasa ya kamata da gwada mana petitioners nan.
We don't know for a fact that they are NDC card.
Na biyu kuma, petition nan, let's just put it that way.
So lokacin Akufo, wanda suka petition a yi bincike kan nan, are they also NDC people?
Yes, because wani cases na nan suna kama no yanda su suke son abin ya te nan bai te haka nan ba, don shi suna kama no ya ma It's about NDC.
So it's about NDC. Yan NDC ne ba su so.
Tun jiya suna nema a fida ita har suka zo power. But abin da nake dan ya gane ne kaman cewa kaman inda take tafiya dukan nan, case nan bai zuwa ko'ina. Gaskiya ne, bai zuwa ko'ina. And then two, ba compensation matan nan ke bida ba, but then this is a woman ya kamata ita ta defend ni da kairan da za a cuce mu, ni da kairan da wani zai mare mu kan wani wrong way, ni da kairan da wani zai mana wani abin da bai dace ba nan, wai ita ne Chief Justice ta zamna kan wannan case in nan. She ita aka yi mata, you expect ita ta zamna? No, her entire life ta defend mutane on such issues. She yau nan abin nan ya zo kanta, she ka ce kamar, oh, da aka mata ta bari ya wuce. No, she can't let it slide.
What I'm seeing is that ita da kanta is like ta lose confidence in the system here in Ghana. That's why she's at the ECOWAS.
Good. Losing the confidence is like
Is that not dangerous for this country as far as our judiciary is
Exactly. Ka gani, yanzu maganan da muke faɗi kenan, tabatan nan inda take nan ya create wani dent babba, ya bari yanzu nan confidence da ake da shi kan judicial system mu gaskiya ya yi very low.
NPP confidence in NPP.
Confidence in kowa, ordinary Ghanaian, only a party member wanda ke serve party interest shi ke ga kamar no, abin da aka yi na normal ne. Amma confidence in Ghanaians, confidence in NPP, confidence in waɗanda ke waje suna duba abin da ke faruwa Ghana, suna kama judicial system mu nan yana da problem.
Kai batun ka suka trivialize basis nan da aka saya kai aka fidda ita, travel allowance da ta zo ita ba mijinta da family ta. Is this that trivial?
It's very, very trivial in a sense that, look, in the office tana da right, akwai travel allowance da ya kamata ba ta ba, kuma ba ta shi bane, ta utilizing shi ne. Ka understand na? Ta travel ne, kuma travel na akwai traveling, office traveling shine akwai holiday. Ka understand na? Inda ta for leisure, for holidays, Ya kamata no office na office ke biya.
She bears the cost. Office dey bear. But not including na mijinta.
No, wannan tana zuwa tun da holiday ne, tana zuwa with family. Check it.
So office ya bear the cost of na mijinta, diyanta da kowa.
Ya bear the cost Exactly, because ita kadai ba ta da ta holiday ne. Amma in da ta for official aiki, Ita kadai office ke bata wannan allowance nan. Ka understand? Ah, me yasa wani ke office ana biyan watchman shi? A watchman shi bai aiki office nan ba yi. Ana biyan driver shi, amma driver shi bai aiki wurin na yi. Ko ba haka na ba, bro? Wani na aiki, ana biyan gardener da ke noman gidan shi, office nan ke biyan gardener, amma mai shi na gardener bai aiki office nan. Don shi in dai ana ya biya gardener Sammy Gyamfi, ana ya biya driver Sammy Gyamfi, then wani problem ne Chief Justice mijinta ya te tafiya da ita a ce wai ta yi mugu? Law ganan ga da ke biyan waɗannan office holders nan or Article 71 holders nan, wannan law nan na cover housemaid ka, driver ka, security ka, duka ana biyan su. That same way in da ta tafiya, in ta da mijinta da yaran suka te, ba kun bane. Nan ka duba expenditure da aka demarcate aka bata ya kamata ta spend for wannan traveling na, ta spend ma less than that. Kudin da ya kamata da in ta te wannan tafiya na ya kamata ta use ma, ta use less, ba ta use ya kai 50% ba. Ta save ma kudi. So ka gani, wannan duka na abin da nake da faɗi duka ne witch hunting ne. Kuma the jack, the chief in command here, which is John Mahama, da yake opposition ya ce unanimous FC, ya yi maganganu da yawan da ke gwada kamar abin da matan nan ke yin nan, ko shi da kanshi bai mai daɗi ba. Don shi inda lokacin da bai da power ya ce abin da take bai mai daɗi ba, she yau ya samu power, she shi no ya cire wasu mutane wa ku je ku investigate matan ga, kana kaman ba aikin shi no ake yi mai ba.
Evidence kamar shi ya fito mutane.
Ah, who appointed the committee?
He appointed them.
He appointed the committee. John Mahama ya appoint committee na. Ya appointing su ne su je su mai aikin da yake so. Me yasa ba cire independent body su je su appoint committee nan ba? So abin da ke faruwan nan, ni dai abin da nake cewa ne, kamar yadda brother na faɗi, ba mu ya mu koma baya, amma ya yadda ko mu duka mu yadda kamar gaskiya mun create wani problem wanda problem nan ya bi mu ya daɗe. Gana mun yi nisa. Gana yau in ana batun democracy cikin Africa, sha kira Ghana. Disa wani abubuwan da muka yi muka maintain wani shekaru da yawa, yawan gangan nan saboda wani self interest mu, mun zo muna dan mu bata wannan record nan da muke da shi as a Ghanaian, as a democratic country da muke da shi Ghana yau saboda wani self interest mu, mun zo wannan abubuwan nan muna bata wannan abin nan. Kai da lokacin ka wannan abu ya bata nan, gaskiya kai ma ka bata record ka. Mu bar gani kamar Torkornoo muke damunta ko muna bata record Torkornoo. Duba ko ina ake zamne yau, John Mahama ana kallon shi kamar, look, the first person
da ya fidda ya
da ya iya ya cire Chief Justice, kuma ba da kan wani basis da wani travel allowance. Kamar da na ce nan, muna da yaran mu gida, akwai wani mugu na nan da yaro yayi kana awon bakon bane shi da kamar sawa kawai ka sake shi, because kowane mugu da punishment da ake ba mai shi.
All right. Bani read messages nga. Tanku Kamil, we the NDC has set a dangerous precedence and will come back to haunt them. Masu kallo, kai kuma kai ka turo naka message 0553 683 010. Wanga kan Facebook nake read whatever messages from Yusuf Imran, where the NDC is messing up the judiciary and this threatens our democracy. I fear for Ghana. Rumaisha, Malama Rumaisha, we tell the NDC rep they can do whatever they want to Torkornoo, but we'll do same when we come back to power. Mu duba firan the purchase of aircraft, the helicopters, da jiya minority suka raise during the debate of the 2026 budget. This time around, na so makan kaɗan wa. Aha. Jiya ka ji firan da minority suka yi kan aircraft. Wani ya ce NDC in opposition, you've always not been in support of government ya doki babban kuɗi aka yi je sai aircraft, and then you were the ones who told us that what we had at that time was in good condition and that the president shouldn't even use a private jet at that time, when they were convincing Ghanaians kamar jet nan bai da kyau.
Baya use, baya yi amfani da shi. At the time da aka je aka gyara abin aka kawo, then we are being slapped in the face with this 1 point 13 billion Ghana cedis that spent a je a sai aircraft.
13.1 billion Ghana
Is that not both standards?
Well, batun aircraft gan da ake cece kuce shi tun jiya. Da ni na ji batun shi, I made a little research on it. And then in as much as price nan ina sama da yadda mutane ke batun shi, kamar ina sama da yadda suka raise concern daga parliament, ni consideration da nake son in yi kan batun maganan gani, I mean, we the Ghanaian need it. We the Ghanaians need it, not only NPP or the NDC government. We need it. And then I quite remember yanda kai batun magana kamar when we were in position, mun complain. We were expecting the NPP government to prove us wrong. Ai abin an je an gyara an kawo ne, ko ba ka nan ba? Ai da kuɗi aka je aka gyara aka kawo. Me yasa ba ku prove mu wrong kamar a'a, party mu ke da government, mu ke kan seat, so magana da za mu faɗi final, she ku je ku sai sabu ku kawo. Da muka yi magana, she ku ce okay, an je a gyara a kawo shi, aka je aka gyara aka kawo shi, yau ga results da ya fito.
Da kana so lokacin da kuka ci kuna magana da su su sai Su manta da maganar da kuke gaya shi.
A'a, no. No, Ai lokacin nan shi ke zamne kan kujera.
su sai. But you know, at that time the dynamics at that time daban ne. Because at that time now, whatever they were going to do, they needed your support in parliament.
And then
looking at the numbers. So in kuka insist kaman ba ya yi ba, ba ku yadda, ba ku yadda, ba ku yadda, at the end of the day they don't have any option than to leave it there.
And then shi da muka zo power, it's still the same situation.
And now you have the numbers. We thought that now protect the public purse better.
you You see, we need it. Ghana need it.
So before we didn't.
Oh no, even before we need it.
So why were you against it?
And then now, why were we against it?
Yeah.
No, earlier number, batun aje a sai aircraft na, da batun wannan kuɗin nan, the kind of government da suke nan, it's a rotated government. Wannan kuɗin nan, in aka raise shi, aka raise wannan kuɗin, sorry, in za a je a sai wannan aircraft na kawo nan, it's going to take a lot of time. Ba batun za a je a yi one this year ga wani a yi a kawo bane. Ba batun this year ga za a
Wani abu ya sake yanzu?
Oh, yanzu abin da ya sake ne, look at what happened. Duba asarin da muka samu. Ya sake a lot of things. Ya sake abubuwa da yawa. Ka san wannan tafiyar nan.
So bai vindicating su ba, kaman inda ce inda asarin ne ya bar yanzu da doki wanga mataki. Da ce lokacin nan ba ku criticize su ko allow su suka say maybe ma da asarin ga.
Kagan ba problem nan ne, ba yadda da su ba, yadda da su ba. Ba batun aje a sai a kawo nan ba. Not about the amount nan. Abin da ake son a yin nan. Ba yadda da su, because ina remember wannan that day da aka yi batun magana shi, that was when this were in position. There was a question da aka tambaye su. There was a company at akwai wani company daga airport. Wani kuɗi na shiga cikin wannan, na manta da sunan company nan. Kuɗin da ke shiga cikin company nan daga airport nan ba ƙaramin kuɗi bane. Aka question former vice president Dr. Mahmoud Bawumia. When he doesn't know who owns the company. I question president, he doesn't know who owns the company.
You are in power, you are in power for one year. Who owns the company?
No.
You are in power. You've been in power for year.
That was That was then. That was then.
No, but now you are in power for one year.
I don't know. I don't know because there's still investigation going on.
Who owns it? So I don't think that should be a reference if we don't know the It will take one year for us to investigate and find out who owns that company.
No, it should be a reference because Don't forget that the oral teams are still working. Suna nan suna aiki. So at the end of the day, there will be
I thought oral sun carry aikin su. They are done with their work, soon submit.
Soon submit, but No, soon submit.
Reports soon president.
There will be still There are still reports coming up. There are still reports coming up.
Oral.
Yes.
As far as oral is concerned, I think everything has been submitted to the president.
No, After they submitted everything, after they submitted everything, I mean, we are the region office. There are still a lot of things that we have to bring it up because NPP government, they just only wasted the resources Ghana had.
Mu dai ba mu ga har wa one year.
They They didn't One year, one year.
One year. Ba mu ga wani abu apart from finance
I mean, we are still in the honeymoon.
Are you
minister.
No. Let me.
Are you not shifting
No, I'm not shifting.
Mun zo- mun zo kai, mun zo kai.
Let me, let me, let me, let me, let me.
Mu ba mu ga komai ba apart from some few other few people da na gan an taba su. Ba mu ga komai ba. Yanda kuka yi magana Ana cin kuɗin da mu mun sama kamar kuka zo power dan kwashi mutane ba wasa ba one year.
Come on. Let's go back to the aircraft. Bari mu koma
No, mun zo kai, mun zo kai, address this one. I have a way of bringing you back.
Batun Batun muka zo abin da zamu yi mu yi.
It's just
I mean, but there was a lot going on.
Yeah, so Yes.
You don't see? Ba ga abin da ake yi ba. Ba ga case Wontumi ba. Ba ga abin da ake yi ba ne. Eh, ya sunan tanganga NSS ba ga abin da ake yi ba ne. So isn't that a work? It's a question I'm asking you. Isn't that a work?
Ba wannan kuma bai sa mutanen Ghana su ce ko da yake kuna yi wanga duka, shi sa abin da jiya kuka ce bai da kyau, ku kuma ku zo ku yi wani.
Batun aircraft da aka ce bai da kyau nan, ba an yi kamar an ce bai da kyau sam kada a sai ba ne mu. There were a petitions ana batun a kuɗin nan na da yawa, but at this point we don't have We don't have, I can't
Kudin nawa? Ban san wa kuɗin da Kudin da shaki so a ji a sin wan ya fi shi yawa.
I can't actually have the figure. I can't actually have the figure unless maybe we do a research and then we'll know. But at this moment, we need it. And earlier I said, not only NPP government, not only NDC government, the Ghanaians need it. Yanzu muna need. We have to.
Baka convince na ba yanda kake cewa, because just last year we didn't need it.
Just last year. We didn't need it.
Last year
Eh, ba ina zuwa wanda aka je, Malam Fari, wanda aka je wanda aka je Kwata da hankalinka, wanda aka je aka gyara nan ba da kuɗi aka je aka gyara shi ba.
sudden this year muna need. An gyara. So
Very good. And then secondly, look, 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 the NPP government number sun develop one up, eh? Sun develop one up. Yeah, but when you come to parliament, when NDC were in position, kana ga minority leaders na ba su da yadda da su.
Was it not because you had the numbers?
It's not, no, it was not because we had, no.
Yanzu haka
It was not because we had the numbers. Let me tell you something.
Yanzu ina zuwa.
Malam Fari.
Ina zuwa. Ina zuwa. Haka nake son fira. Yanzu ko su ba su yarda da ku ba.
Eh, gaskiya ne, mun sani.
Shi yasa ka ji Abuja na ko ya fito yana magana na. But ba yi abin da za su yi yanzu haka, su ba su stop ku.
No, ba su stop mu.
Numbers nan bai. Shi yasa jiyan nan da ba ku yarda da su nan ba. Su ba abin da za su yi don numbers nan na kusa da juna.
Eh, but it's too early for them to disagree with us. I mean, we are only one year in the government. It's too early.
No, That's not the kind of desire.
Kun zama kan party.
I'm talking about aircraft yanzu.
Eh, but aircraft ne ke yi mana.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
But shi ne ke mana.
Jiya nan da su da su je su sin nan. Da ba ku yarda da sun nan ba. Ba wai mutanen Ghana da yawa ne ba su yarda da ku da kuke parliament nan, ku ne ba ku yarda da su ba.
Haka ne.
Amma da yake kuna da numbers.
Haka ne.
Kuna da numbers. Shi yasa in ko me suka yi, shi dai sun zamna da ku an yi fira.
Haka ne.
Ka gane?
No.
In ba ku so kuma ba ya ja sai.
Haka ne.
Amma na kun ga yau ku yanzu iko nan duka na hannunku ne wo.
Haka.
A duba yadda aka pass D-levy na mana.
Haka ba. This discussion is just, I mean, it's just interesting. But you let me tell you this, it's normal. It's normal. Abin da ke tafiyan ga batun aircraft ga Ghana need it.
No.
And then, ina so back wani reference. Bari in baka reference. Kwata da hankalinka.
Okay, jiyan nan.
Bari in baka reference.
Sukan da muka yi da criticism,
Bari in shi nan gaya maka. Ba, no.
Amma yau
No, let me tell you this. Let me tell you this.
Kufuor ya taba yin wani abu, gwada ma. Kufuor ya taba yin wani abu about the economy.
Malam, kana kana baka bari magana.
Na ban kai magana.
Let me express myself.
Na ban kai magana. Kufuor ya taba yin wani magana about the economy. Wai da yake baya, shi bai san yadda abin yake ba. Amma da ya zo ya ga yadda abin yake, shi retract some of the things da ya gaya lokacin da yake opposition. So don't you think that the NDC should, on this matter, the aircraft matter, da aka yi, even few weeks before mutuwan shi defense minister, ya fito waje ya zo ya fira, but ya ba mu update batun firan aircraft ga tukunan su suka samu wannan asali.
No. Haka nan ne.
Can the NDC now in government admit that, oh, da muke opposition na, we saw things differently, ba yanzu da muka zo power shi ga ma asari wannan ya bar mun gane kamar no, wanga fira ba batun politics bane, ya kamaci mu see? Can't we have the conversation from that point?
Okay. Malam Fari, na ma wani magana kamar earlier when you asked me this, na ce ma kamar we the Ghanaians need it.
No.
Kagan the statement, we need it. We the Ghanaians need it. Yau magana da ka faɗi nan gaskiya ne, inda lokacin nan an ba su hanya sun sai sun kawo ne. Da maybe wanda abin da ya faru ga da bai faru ba. Wannan wani magana nan you can't dodge, ba ka ɓoye bai yi. Ko ba ka nan ba, in ka ɓoye bai yi, ko ka dodge ma bai yi. Lokacin nan maybe inda an ba su lokaci an ba su sun sai ne, da maybe lokacin nan da wani airlines da su use Da okay, fine.
In 2 minutes.
Shi yasa abin da nake so in kara ne, kagan abin da yasa lokacin da aka kiya mana NPP ya kawo wannan aircraft nan, party NDC, NDC party ko minority leaders daga how do you call it, parliament nan, ba su da trust, ba su da trust cikin process nan. It's not that they are not in support that Ghanaians should go for the aircraft. No, they don't have trust in the party. That is the problem. Since it's an NPP government, they don't have trust in the party. That is the problem. Because a party was in for 8 years. Shekaru ba recording party now, abubuwan da party na yayi, you have every right when if the party is even going to do something. Oh no, kai ma abin da kai ma bai yi ba, kai dawo kai wan. Kai ma wan ba kai ba dawo kai wan ga bisa ba mu yadda. Ka gane magana na ko? Recently, Bawumia came out and they say, oh, he's sorry, and the irin magana da ka faɗin. Shi even tomorrow, John Dramani also can come out and they say, "I'm sorry." Over everybody, mutum da ka san kaman kana kuskure, komai ya yi faru. Amma with the aircraft, we the Ghanaians need it. And then earlier, abin da ya faru farko, abin da ya sa ba mu sai ba, da abin da ya sa ba allow ba, ba da yadda NPP nan ba yadda su ba, because sun kawo Ghana ƙarshe. Yanzu muka zo muna rise garin nan yanda ya zo kan standard.
Shi sa babu jira, Bari mu jira yayi kaɗan tukunna su.
Komai zai kyau. Ah, yanzu akan ga dai there's a process on it, and insha Allah mun kama muku aircraft sa, my brother.
All right.
Eh, insha Allah.
All right. Shigo ciki, shigo ciki.
Jiki shi da
Malam Fari, game da batun aircraft, gwamnatin da ya ce zai sai aircraft, kana zama ka ce ba ku da trust cikin wannan gwamnatin nan. This is a government that was hit by pandemic. Government na ya iya manage this country for year. Kowane institution is halt, lockdown, teachers ba su zuwa school amma an biya su, police an biya, ba institution da ba biya shi ba, amma borders mu ya lock, airport mu bai aiki, harbor bai aiki, inda muke samun kuɗi duka for more than a year.
But at that time, same time na mun samu gudunmuwa da dama da ya fito wurin these bright institutions da suke mika ma ƙasashe.
Good. Gudunmuwan da muka samu, kamar malam, ka gani inda kullum suke mana karya kenan wo. Yau kana run office ga she kana samun 10,000 Ghana cedis, she nan ga ya ƙone ko problem ya zo, she na tashi na zo na baka 500 cedis, na baka gudunmuwa ma ba. Did you an compare abinda kai kake samu na kanka nan da abinda ni na baka nan? An compare, an duba dai, ka understand na? Though they were wannan gudunmuwan nan sun zo, ko ba haka nan ba, but nawa ne she mu muke samu? GDP mu na she nawa ne? Revenue generation mu na she nawa ne? Nawa aka bamu? Ka understand na? Before kai batun gudunmuwa, but wanga mutum na ya run wanga country nan da wanga problem nan duka, she ce za shi ya sai plane saboda wanda muke da shi ya shekaru da dama ya gaji, bai ya maya.
Was the timing right? Because you are talking about wahalhalu da muke ciki da tabarbarewar tattalin arzikin ƙasa.
The timing, yeah, tattalin arziki.
Muna son mu tashi a kasa, mu tsaya kan kafa.
Ka gani?
That same time sha doki babban kuɗi wai da ji a sai plane da shi.
Malam, ka gani akwai wani abubuwa na nan ba ana yi for future purpose, ko ba haka nan ba? And then lokacin nan da aka ce ana da ji a sin nan, ba kamar wani na nan ba ne, wanda ke nan nan ya is grounded, bai aiki. Ya kamata in president zai tafiya ya je ya rent.
Amma shi an ya repair kamar yadda aka je aka repair aka kawo.
Shi an ya repair shi an ya repair.
To don me yasa ba repair?
Bere Mun consider the cost of mun consider the cost of repair nan the cost of purchasing nan dai.
Shi ana so a je a sai Gasha repair.
Ka understand? Fine.
What has changed? Nothing. An ya amfani da shi.
Good. Good.
So at a time where we are muna cikin muna cikin masuwa na tattalin arzikin ƙasa.
Yanzu na point point da nake point da nake dan build ma point da nake Malam, point da Malam, point da nake dan point in put ne shine ba in dai wani government ya shiga cikin wanga masuwa duka, teachers ba su je strike ba, nurses ba su je strike ba, police bai je ba, kowa bai je ba, sun samu biyan su yanda ya kamata.
Why not a je a repair? kawo da na doki babban kuɗi a je a sai sabo. No.
She yau ga muna magana, workers ma ba iya biya su. Yau ga muna magana ana zuwa strikes. Yau muna Oh, recently mun ga workers union sun je ana abin nan, sun je strike recently.
Su wani workers ne ba biya su ba?
Yanzu hakan ganga ga teachers na kuwa ba doke su aiki ba. Over 15,000 or 17,000 teachers na zubi suna neman aiki, ba doke su aiki ba.
Kudin sayan plane da kuɗin biyan aikin biyan mutane albashin aiki ɗaya ne?
Ah.
Ai ba ɗaya ba.
Ba ɗaya ba ne. Shine mai one Tun da muna da plane da za mu yi mu manage, ko ba haka nan ba? Shi dai wannan kuɗin nan muka doki muka biya workers da ya fi da mu je mu sai plane mu zo mu aje for luxury.
Da a doki wani facility ne a zuwa an ya doki wannan facility a zuwa doki mutane yaki su yaki ana biyan su da shi. Ai ba ya
No, to wannan facility na nawa? Wannan plane na mutane nawa dai doki su?
I'm talking about maybe loan da ka je ka ka sai plane, ka bi wannan loan ka zo ka doki mutane da shi aiki.
Oh yeah, possible, because ka sani yanzu da
Is that a prudent way of managing an economy?
Yeah, it is, because one, inda aka doki loan, ana sa kuɗin nan in a productive way, ko ba haka nan ba? Don shi mu duba plane nan, wani amfani zai ka mana? Dokan workers nan, wani amfani za ka samu wurin nan?
Na'am.
Ka understand na?
No.
Don shi cikin biyun nan, wanne ne productive? Malam, ka gane point da nake building nan? Don shi lokacin ganga da yawan ganga economy Ghana yayi hakan ganna, abinci komi yayi tsada cikin garin nan, ga farmers sun yi noma ma baya sai kayan su. She ba mu use waɗannan kuɗin nan mun put shi in a productive way. 13.1 billion Ghana cedis za mu je mu sai private a plane guda fudu for army, private jet for
Do we need it?
We don't need it now.
But yesterday we needed it.
We needed it then, but then today we don't need them.
Lokacin da tattalin arzikinmu ya tabarbare da yanzu da yake miƙewa yanzu mu ne ba mu
Lokacin da lokacin da bai lokacin nan ba mu da shi, wanda muke da shi nan muna kamar da mu yi bashi mu gyara wannan, gwamma mun sai wani mun rage magana bashin gyaran sofin wanshin.
Bani tambayi question.
Malam, ka sani.
Bani tambayi question ga economy in Ghana lokacin da NPP ke power, before you left power, da yanzu, wani ciki ke yake sai kan kafan shi economy?
Malam, ka tambayi economy
Economy.
In a general perspective.
In a general perspective, in a limited perspective, whatever, the economy.
Economy jiya was far prudent than economy yau.
How is that?
Good.
The indicators are not showing so, because we have a single digit inflation now, the exchange rate. I mean, even to the ordinary Ghanaian who goes to the pump to fill his Things are better now.
No, exactly. Malam, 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 ka gani inda ka gani ka gani inda muke da problem kenan ba.
So what economy are you talking about?
We have single digit inflation.
Now.
The fuel, it's coming down, the exchange rate is coming down. Ya kamata ka duba, muna da external variables da internal variables in governance. Akwai wani abubuwa na nan you as a government baka da ikon shi because they are external.
Baka da Control over them.
Ka understand na? They are external. Yau fuel, Ghana bai ya tashi kawai ce ana sai da fuel 10,000 ne, na sai da shi 1000. Shi dai ka subsidize kenan, ko ba haka nan ba? Don shi in fuel ya zo 1 cedi ma, is it the government that is making the fuel to come to 1 cedi, ko dai ya drop one way?
It is the dollar. The dollar which your government is accusing this government of pumping, pumping money to stabilize.
No, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm I'm still coming. I'm still coming there. No, I'm still coming there.
It's the dollar.
I'm still coming there.
So there's still the government Now.
I'm still coming there. So yanzu nan, one of the external variables na kuma na is the exchange rate. Can you understand that? Dollar, mu ba mu da power da za mu control dollar.
Mu Ghana.
Mu as a mu in Ghana.
But I thought your party is accusing this government of controlling the exchange rate by pumping money.
Yes, Artificially pumping money.
So, but that's power. That's control. They are control.
Yes.
That's their choice. Their option.
Da na ce ba mu control, da na ce Abin da na ce ba mu control ne in the sense that in a rightful way, apart from artificially pumping money.
to manage forex.
Ka understand that? Kagan ya kamata production ka ya kama ka dollar. Ka understand that?
Yes.
Inda dollar nan na ya stabilize based on production mu, based on abin da muke sayarwa mu samu dollar, shi mu ce kamar mun yi ƙoƙari sosai. But then ba wani sabon abin da muke sayarwa yanzu hakan ganga, ba mu kara komi cikin production mu ba. In dai dollar na faɗuwa, then one is the external challenges that is happening elsewhere. That same challenges ya bari dollar ya tashi har ya kai 17, ya bar fuel har ya kai 27 Ghana cedis because
So verdict in Kani, the economy was better when the NPP was in power than it is now.
Than it is now, because today as we seen, mutane artificially are pumping money to stabilize the dollar, but then now the thing is not reflecting in yau ruwan gashi nawa muke sin shi?
To
Ruwan gangashe bai kai 3 cedis ba, yau 5 cedis ruwan ga.
Wan bai kai 5 cedi. Wanga ana sai shi 3 cedi yau.
Amma jiyan nan shi 2 cedis ne wanga ruwa.
2 cedi 50 pesewas.
Okay, yanzu ba she dollar na 14 ko 15, ruwan ganga she 2 cedis 50 pesewas. Yau dollar na less than 11.
But that was last year.
Yes.
That was last year.
Last year.
Yeah.
No, we are talking about dollar. Ko ba haka ba? We are talking about economy. Dollar na 15, she ruwan ga ana sai da shi 2 cedis 50 pesewas. Yau dollar na less than, bai kai 11 ba ma, still ruwan ganga 4 cedis. Does it reflect ni da kai muna fail wannan dollar nan?
But I feel it at the pump.
No, inda jiyan nan ina zuwa ci abin 20 cedis in koshi. Yau ganga ma the same 20 cedis nake ci. Me da kunun da dollar ya kai 17 ta sai da kunun ta 5 cedis nan. Yau dollar na 11, she's still selling at 5 cedis.
Is that not the reason why we should praise the government for stabilizing?
No. The thing is, how do you and I feel?
But is that not the effect of ina zuwa inflation nan da muka same shi ya zo kasa, muka samu single digit na? We all know it doesn't mean price reduction. It means price Stabilization or yana slow down hauhawan farashin kayayyaki.
Stability.
So if you are saying that before she cannot spend 20 cedis, you are still spending 20 cedis. Why you want to spend more than 20 cedis?
No. Look, the dollar should reflect.
Because that's a reflection of the single digit inflation, because ya bar the rate at which kaya ake kakara kuɗin kaya ya slow down.
That is the inflation side.
For instance, ni ina cin da kunu fa, ina sayin da kunu 5 cedi last year. Last year alone, da kunu da nake sai 5 cedi, sorry, at that time 3 cedi.
Three cedis.
An kara shi 3 cedi, 4 cedi, 5 cedi. That was last year. This year, tun da muka shiga this year up till now, da kunu nan 5 cedi. So ya slow down the rate at which ake ƙara kuɗin kaya.
Malam Fari,
Ba ce ba kara kuɗin kaya ba. Ya slow shi down. The point where we would expect reduction is when inflation is maybe 1%, 0% or minus 1%. That's where we say, okay, yanzu ba inflation sam. Yanzu ma Yanzu masu sayan kaya suna samun riba, shi sa ya kamaci masu mai su rage kuɗin kaya.
Da shi ya mata kaya.
I think that this should be the conversation.
That is your point of view. Ka understand?
Mine or haka abin yake?
No, ba haka ne yake ba. Ba haka ne yake ba. Kuma bai taba zama haka nan. Abin da ke ciki ne ba. Ka gani ba. NDC na argue kamar, look, ya kamata kade mu aje ma wannan batun plane nan da still da mutum Ka understand?
We are still on it. Na gangan na kawo batun economy. You see, we are talking about lokacin da ya kamaci mu sai abin.
because
And cikin firan ku duka na ga kuna batun, you make reference to the economy, yanda economy ke sai kanshi.
Malam, ka Malam, ka
That's why I asked the question. Economy jiya nan da na yau, wacce ke sai kanka?
Ka duba Media revenue projections da NDC budget, cikin budgeting revenue projections da suka bayar, Media revenue projections da muka zo end of the year abin ganga budgeting nan yana gwada kama ba mu ya mu achieve target mu ba.
Na ji.
Mun ma mun bashi, ka understand? In ka duba budgeting da aka present shekaran jiyan nan kuma nan, abubuwa da yawan da ke bamu kuɗi an cicire da yawa, wanda dai kuma kawo another pressure kan government.
That's taxes da aka abolish, Like the e-levy, betting tax,
Taxes da aka abolish. betting tax da sauransu da aka waɗannan dukan nan zai kawo another pressure kan government. Amma still nan government expenditure is still going to ya high. Da shi yanzu nan expenditure ka da samun kuɗin ka nan in bai balance, wani another pressure da aka zo ka kawo ma economy nan da ake faɗin nan.
No.
Da shi lokacin ga da kuma je a sai wan gangan ga abin gangan nan, when our revenue projections na ma ba mu ya mu achieve target mu ba. Two, mun rage wani abubuwan da ke bar muna samun kuɗi, which is a taxes, saboda mun yi alkawali kamar muka zo mun cire don a ce mun yi ƙoƙari mun cire ba komi. So yanzu nan da mu muka rage samun mu, amma muna da mu kara ci mu, is it the right time to buy those things? Ni kaga argument na da nake kenan wo lokacin ganna jiya nan ina samun 50 million, 50 million nan, saboda ina zuwa kasuwa sawa sun yi business, ina zuwa kasuwan Mamobin yi business. Shi na ce a yanzu nan kasuwan Mamobin nan mun bar zuwa, ma mun ta zuwa wanga kade. Ka gane inda nake samu na Mamobin nan ya fita ciki kenan, ko ba haka nan ba? Da me abinda nake samu jiya nan ban samu kuma. Amma yanzu nan she abinda nake ci jiya nan yanzu na zo na kara ma mo wani pressure daban da mu doki mu ba ganin nan.
But they are very clear that so Suna sun block leakages.
Okay.
Leakages.
Block leakages na, why not mu block leakage nan first? Mun block leakages, mun fara da custom da suka ce sun block leakage, ko ba haka nan ba? Mun fara paperless port, an block leakages tukun revenue mu yayi kai wani level na ba problem. Kai ka ce da aka kawo AI ka sa ma custom system na ya so a yi a samu abin nan, it's a prudent idea. Amma ba why not kai waɗannan abubuwan nan, in ya so mu shiga next year ka duba revenue projections kan nan, abinda muke so mu samu nan mun iya mun samu, tukun ka gane stance ka yanzu hakan ga. Har yanzu nan NDC though suna force, amma bai iya ya gane ga matsayin mu ma when it comes to revenue mobilization ba, because one, this is the government bai yi fiscal expenditure mu na down, mun rage yadda muke cin kudi. Fuel ma to wasu institution ma an bar basu fuel. An rage abubuwa da yawa saboda mu iya mu kai inda muka kai yawan gangan. Ba wani serious investment. Contractors na kuwa ba biya su ba. Bashin da muke da shi ganan ga da muke kuwa yau dollar yayi kaza, dollar yayi kaza, da mu je mu sai plane na, contractors ma na kuwa ba biya su ba. Ayyuka da yawa is halt saboda contractors na neman kuɗin su.
Has it always not been like
No. It hasn't.
Lokacin da kuke ba contractors suna kuka.
Eh.
Ayyuka da yawa came to a halt. By that time na kun kuka kuke kuka ce dole ya kamace a sai plane. Don me, what's different now?
Lokacin nan, malam, abin da ke ciki ne lokacin nan ba daban da yau.
Yau da economy nan
Lokacin nan batun plane nan da muke batun no batun plane nan da muke faɗin nan, batun plane nan da muke faɗin nan, plane nan bai aiki lokacin nan, ko ba haka ba?
economy is doing
Shi muka ce plane mun ga bai aiki yanzu, in muka ce za mu gyara, ga bashin da za mu yi, why not mu sai sabo? Kuma ba batun plane shi da muka yi lokacin nan ba wo. It's the presidential jet da government ke tafiya da shin nan. Shi lokacin nan shi batun shi aka yi, ba batun da sai plane guda guda kaza ba ne. NDC na da abu guda ba, in da su yi sata suna create projects, suna create abubuwa a yi wannan wurin sin abin 1 cedi sha ce ma 10 cedis ne.
Haka kuma kuka yi kodi.
Amma mu in ka duba don shi in ka duba in ka duba in ka duba NPP, in ka duba NPP, NPP bai sai da yawa, shi na create project ne cikin kasan nan, kamar free education, kamar health insurance, kamar kaza wanda government nan no ke bashi yana yi.
Sa kuma da kudin da ku siya abu ba ku yi haka.
Amma NDC ya je gina e-block cikin daji da ba kowa wurin nan saboda yanda za a yi ya samu kuɗin ya ci. Ya create project ko da Ghana ba su so Ko da Ghana ba su so ya yi don shi kaga sin plane Ghana ba don ya amfani Ghana ba ne wo, yadda za mu yi don mu ya mu ci kuɗi ne.
In one minute.
Shi yasa ne ana ga kamar mun yadda wo ba mu yadda ba, we have the majority, mun je mu sai.
Okay. All right. Akwai wani abu da zaka rebut cikin magana da ya yi?
Oh, wani abu kan kani zan faɗi mai. Ba wani magana haka ba ne. Ya sunan shi dan wana kagan NPP party. Abin da nake so in gaya musu ne duka ne. Wallahi su ji tsoron Allah. Wallahi yau, my brother, mu musulmai ne, inda muke zama ga mu duka muna kafa goshi. Wallahi in as much as muna politics, mu ji tsoron Allah. Akwai wani ayan Qur'ani wai man la yashkuru nas Allah, man la yashkuru Allah la yashkuru nas, aw Allah man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Wanda bai gode ma Allah bai gode ma mutum. Abinda John Dramani Mahama, the current president, ya zo ya yin ga shi yau, and then you are sitting here, I mean, saying all these stuffs, I don't know, ban san magana zai kuma yan gaya maka ba.
Me Mahama yi?
Ah, inda ya zo abin da yin ga tun da dai inda ya zo abin da yin ga ku ba ku gani ba. You, the NPP, have not seen this and then you are questioning the economy of today. Me kuma ka zo faɗi kuma? Ba ka da godiya kenan, mutum bai da godiya.
Me Mahama yi?
Mu riƙa mun sa abin da Mahama yi, inda ya zo economy mu ya sake. Fuel mu ya zo.
Wai economy Akufo ya fi
Ina zuwa ba da oh, ah, malam fari kana ba damun kanka. Fuel mu ya zo ƙasa, fine. Eh, Shi da kanshi yana sayan fuel, ya tambayi kanshi nawa yake sayan fuel, nawa yake sayan fuel yau. Maybe za ka ga this year da ikon Allah ya kai man shaji ko kakan shaji ko ya kai wani family shaji. Na san da ikon Allah ya kai guda haji, nawa za shi biya, nawa za shi biya? Wala bai tambaye shi. Muna kuma plan kuma mu kuma reduce kuma. Shi yasa mu gode ma Allah. Ni dai ina magana kullum muka zo kan table, when we come on discussion, there are some certain things we have to be careful vomiting out. Ka gane ku? Mu duba abin da ya kamata mu faɗi, ko da ma muna propaganda ba, mu yi maka mu gaskiya. Baban nan da ya zo, alhamdulillah kulli hal, ya try best shi. Malam Fari, let's move to the topic, to the different topic. I mean, wanga magana is not something I have to talk much on it because kowa ya sani, ko ya kan ka tambaye shi kamar, hey, NDC ba ya ko ni san ya ce ko ni yi. NDC ba ya ko san ya ce ko yi. Yes.
When is your party? When are we going to start seeing the 24-hour economy?
Well, you ask a question that is very, very important. Very soon, I mean, things have been working down.
Things like?
Things have been working down. There's a lot of things working on.
Like I want us to,
And then inshallah, Kagan, there are some certain questions when you throw out here. We are on air. I can easily answer it very well. Now I'm back answer.
One of them is 24-hour economy.
Yes, just you just ask me, and then it's being worked. No matter, we are not. It's being worked.
Because
It's being worked. It's being worked. It's a question someone threw to you, right?
People out there,
Yes, it's being worked. It's being worked, and then very soon, very soon, very soon, very soon, it's going to
People out there are very, very concerned about 24 hour economy because free SHS by now it was a flagship campaign promise. By now, Akufo-Addo ya to implement wanda za su fara ci amfani, sun fara ci amfani shi. But I mean, you're almost one year into office and we've not seen anything like tangible as far as 24-hour economy is concerned. The 133, is it going to happen?
Sure, very soon. It's happening very soon.
Ya ya daɗe ko?
Currently-
Ah, to if only
Ah, no, kace Malam Fari, ko kan kace ya daɗe ma, I will not agree with you.
Ni na ga
Ah, no, Malam Fari, no, ko kai kace ya daɗe ba, I will not agree with you.
Malam Fari, na ga Ayarga na cewa kamar, oh, there is nothing like wani kuɗi da doki a ce za a je a yi wani 24 hour economy.
Yeah, he said it. He said it.
Kuma kai kuma kana cewa it will happen soon.
Yeah,
This your majority leader, shi da kanshi ya ce wo kanmu ba kar mu Ghanaians su expect kamar an doki kuɗi wani wuri a zuwa ce za a je a yi wani 24 hour economy. Shi, I don't know, kada shi wa ke gaya mana gaskiya yanzu.
Oh no, she yeah, abolish. It's a question.
No, He's He said that it's going to be a PPP.
I'm asking him. Oh no. It's a question I'm asking him. Has it ya abolish ni? Ya ce ba yi ni.
Wai ba abin da gwamnati
To ina zuwa, ya ce ba yi ni. Ai bai ce bai yi ba.
Wai it's a PPP arrangement.
So I mean, we have to exercise patience.
Abin da yawan mutane suka yi like, huh? Shine mun san an ce muna kaman an soma ne da public institutions. Now even with the public institutions, we are not seeing it. Wannan gwamnati na da control over them. So what exactly is the government going to do with the public institutions? And now he is telling us that it's going to be PPP. It's public private partnership.
Partnership.
So that's the point that we will understand ba. Yeah, because we learned, even the NDC come in power in the initial stages, we were told by the foreign minister that Passport office But all of these things we are not seeing.
Passport office ya fara. An ce DVLA ya fara.
We are not seeing. I don't know.
It will work out soon. Very soon.
It's like you don't want to talk about it.
No. Yeah, there are some certain things. Kagan kama abinda when you go to the parliament, I mean, it's not well being discussed because it's there just kama abinci ne na ya kamata a buɗe a ci. Shi kai kada ya ka je ka buɗe kana ci dai. Ka gane ko?
Malam Fari,
Very good.
Let me read this. Let me read this from Let me read this from Abu Jinapor.
Kaka push.
Where is the 133 formula? Even the Ministry of Finance closes at 5 p.m. That's according to him. When interrogating how a round the clock economic model could work when public institutions themselves were struggling with basic operational capacity. Can understand? Where he observed that the pledge to expand one job into three shifts for three different people has stalled, and in some cases contrasted Sharply with reports that workers in key sectors such as nursing and teaching were allegedly working without pay. So I'm really, wasu muna na muna ga kamar this 24-hour economy ya so ya taimaka ma matasa da dama da ba su samu aiki.
Aiki su samu aiki.
But It's looking like it is never going to happen.
No, Malam Fari.
Malam Fari, ka gani, ni abin da nake da shi game da 24 hour economy shine, earlier on tun da ake fara campaign, na ga kaman 24 hour economy should never be a policy, it's a progress. Kasan da kaga suna wannan dukan nan, in an girma an kai wurin nan, ba wani policy ne da zuwa ce mun aji.
So it is demand driven.
It's a demand driven, ka understand na? In ka kai wani bai cewa yau office ka da kuke aikin ganna, in demand ya zo, aikin ya yawa.
We actually do 24 hour.
Exactly, ka understand na? So in ka kawo policy kamar zan yi 24 hour, okay, ni na produce ruwan ga guda guda 1000 pieces a day, shi ka ce in run 24 hour economy, don ina tashi, maybe ina ta aiki 8 o'clock, kamin 6 o'clock maranci na tashi na produce 1000. Shi ka ce in yi shi 3 shift, that means 3 shift na produce 3000 of this. Don mutane ba su son su sai waje, na produce ya ɗan yi da shi.
Excess, that will be excess production.
There will be Excess production. Amma in mutane na demand wannan abu wajen nan, ba shi wani government ya zo ya ce mini kamar yi 24 hour 3 rounds ba.
Kai no da kanka ka yi.
Ni da kaina na yi because mutane na son kaya su si.
Yeah, because we have companies who are already running factories who work 24 hour because of demand.
Factories are running 20, 20, 3 shift a day Because of demand.
So for instance, filling station da ke gaban mun ga, they run 24 hour because this place is a busy place.
Good. Busy place.
That's at all time mutane na zuwa su fill.
Mutane na zuwa. Amma kana wani wurin nan by 8 o'clock, 9 o'clock, no.
But there are other filling stations da da muga 8, 9, 10 sun tashi.
Kowa bai zuwa, me da ka yi kuma? Don shi 24 hour economy kai ya zo ya zama policy ana kuwa hey, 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 yanzu da zuwa doki wannan ana dan $5 billion a ji a yi 24 hour economy. You can imagine, har da bank duka da create ciki wannan policy na shi NDC.
But an office has been created for it, which according to Abu Jinapor, ya bar budget allocation to the office of the presidency ma ya ƙaru by 50%, which to him is a waste of money because we are not seeing anything.
Kamar yadda na faɗi, brother na ya ce ya yi jami'in ayan na gaya maka kamar mutane mu sun ya cin kuɗi da ci kuɗi dole shi an create wani amma 24 hour economy gaskiya to.
Kuna son sauri too much. Da kuke son sauri.
Wai muna Wai muna so
Muna son
Malam Fari ba na ciki wala. Kuna son sauri.
To.
I mean, you guys are in a haste.
Okay.
Eh, mai ku kwanta da hankalin ku.
NPP rules in 2017. I don't know what that name is. We fantastic rules by all standards. I don't know. I don't know. Muna encounter any technical challenges, so maybe we would have to call it a day now so that they can work on it. Tamu mu ya ma kusa kai. Ya ma kusa kai. Ya ma kusa kai. So maybe not take final words wurin ku.
Messages kafa.
Eh?
Ba messages.
Duka na ciki. Na take final comments. So I had wanted to open the phone lines, but muna encounter tun da zo da ku zo ka zama kuga we were encountering some challenges. Ya kamaci mu dasa ya su fix waɗannan issues. So bari in ba ku 2 minutes ya so mu tashi.
Alright, abin da nake ji zan yankara kan wanga zaman wanga duka ne. Batun Ghana na mu duka ne. It's a country of its own, na mu duka ne, na wani naka ne, na mu duka ne. NDC, NPP, mu duka Ghana ne, mu duka guda ne. Ya kamata mu yi ma juna gaskiya. I mean, maybe ina zama nan ganga, wani babba na zamanin da ya fi ni, yana duba na, yana jin maganar da nake fadiwa. Mu yi ma juna gaskiya, appointees su yi abin da ya kamata. Shi insha Allah in muka komo kan power, in su ma suka zo kan power, abin da ya kamata su ma su yi, su yi batin nan ya samu Ghana kuma ya kai inda ya kamata. Saboda yau ka duba wasu garuruka na shigowa cikin garin mun ga sun mai da Ghana Turai. To mun da yake da namu, ya muke ganin Ghana?
In ba mu sa hankali ba, gaba ya kawo mana matsala. Shi yasa irin abubuwan da NPP suka yi 8 years ago da ya kama Ghana matsala da muka zo yau muna gyarawa. Muna encourage NPP su yi shirin da bakinsu su zamana, saboda sun kawo Ghana matsala babba. For full 8 years sun suka zo kan kujera, ba su yi komi ba, ba abin da suka yi, ba abin da suka yi, Malam Fari.
Har da free SHS.
Ba su yi komi ba. Free SHS nan, lokacin da aka yi batun free SHS ga, ni na duba kanuwa na ta kare Islamic Senior High School kuma shi ina as much as wai tana zuwa free SHS, ina biyan komi. Ni ke gaya maka with authority. Kana so na yanje gida na kama receipt nan duka. Islamic Senior High School, kanuwa na ta kare, she's currently in level 200. Shi yasa if I'm hearing, if ndai na ji sama ku ndai na ji free SHS, in suka zo suka zama na kan nan da su yi magana no, in suka zo suka sama na fari Da sun zo da su yi magana no, free SHS na su kenan wo, free SHS insurance, free SHS insurance.
Wasu na biya, wasu ba Ni Ba ka bari magana. Shi dai schools wasu na karɓa, wasu ba su karɓa.
Wait, wait.
Don ni kuma ina da kanni da suka
Malam Fari, Malam Fari, don't play five for them. Don't play five yeah. Don't play five years. Muna gaishe mutane a yi wasu east duka, insha Allah. Allah sa mu dace da alheri.
All right.
Nawa game abinda dan faɗi shine NDC su san kamar yadda aka yi bundi bai saura hannun suliyan doki ba, haka nan ne bundin nan ma bai saura hannun kwanfuwa.
Wai kuna da 30 years, 30 after 30 years da
Don in suna ciza.
Ko ka kara 40.
40 na faɗi wo. Ba 30, 40 kenan, 40 years.
Yeah.
In suna in suna cizo ba.
Malam Fari, how ya Ma zai yi ma NPP ya kuma next year? It's impossible.
As after 2016 election, su ma sun kai da same the victory na because where Metro opposition.
Bai yi. Ai, ji daɗi ne. Ba ga da muka buga su ba.
30 years.
Ka ga
Wani na kuke yi na.
In NDC in suna cizo, su yi cizo, su yi taka sansan, don gaskiya there's a power shift. Wa'anda yau ake musu abubuwan da ake yin nan, ba su taba zato wata rana ya kai yau ana musu abin da ake musu nan ba. Shi NDC kasu manta kaman power na sakewa. Shi in wa'anda ke kan power suke wannan ba su sa abin da ke tafiya ba, mu da ke baya mu yi kuwa mu bara gane kaman Ghana kasa ne wanda muna aiki da doka, mu bar doka ya yi aiki.
Yayi aiki.
Mu bar aiki da haushi
da son rai.
Da son rai. Don abinda na gani yanzu shine tunda muna da majority, in kana so baka so, you can go to hell. Mu abinda muke so mu yi kenan, shi kenan. Wanda yana cikin abubuwan da ya bari mutane da yawa suka faɗi iko. Yau NDC, gaskiya ne, muna so ba mu so, kun samu iko wanda da ku yi abinda kuka ga dama duka, amma wannan ikon nan yana cikin abin da kuma zai bar ku faɗi da ba ma taba kaunan kuma. Kamar irin batun plane ga iko, gobe an yadda ba yadda ba, ka sign ka te ka yi. Mutum ya yi mugu an kama shi, wo ana investigation ma, at the investigation level sha ce wai she ka kawo bail of 500 million of surety, kaman gidaje kaman guda biyar, guda kaza. Wani bai taba faruwa cikin kasan gaba bai. Yau saboda iko shi ake ma mutane. Lokaci ya sake. Magana na da nake gaya ma NDC kenan. Kuma don Allah su fito fili su bar mana kariya. Economy nan ba su iyawa, an ba su iyawa, don Allah su kira mu, muna nan mun taimaka musu.
All right.
Mun gode.
Na gode ƙwarai da gaske. Wannan wai, bravo for your good works. 24 hour economy has a program and a structured implementation plan. Ghanaians must have patience for the passage of the bill by Parliament and setting up the authority to oversee in its implementation. Wai sunan shi Hajj Abdallah. Na gode ƙwarai don wa Bilal Ibrahim da Ishmael Usman da kuka zo kuka taimaka muka kawo shirin. I think that I have to make this team a regular one. Yeah, because I've really, really enjoyed doing this with you. Yeah, because me, I'm the type, I like to throw questions, answer. The viewers like it that way.
It even makes it easy for the discussion.
Yeah. But ban son wanda in ka wulga mai question shi fushi. Ni ban son.
But yadda kake host program, yana bari program nan kai ko baka koyi kuma ma, like you can still Easier,
Very good. It makes it easier for you to also get something Oh.
But some people don't like it that way.
No.
So thank you very much.
Makes it easy for discussion.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Masu kallo, dan lokaci ne ba mu dama mu dasa ya kan shirin mu na Tsarin Safiya da na soma tun ƙarfe 7 tare da Hindatu Muhammad har zuwa wannan lokaci. Wanda suka taimaka mini a MCR, Sharifatu Ayuba ita ce producer na, Alex da Chris suke zaune jikin mashin suna mammasawa muka yi muka kawo muku. Insha Allah yau ne na ƙarshe na wannan mako. Gobe Amir Muhtar ya hau dandali ya kawo muku fatawa. Fatawa. Ranar Litini mun sake haɗuwa. Ku kasance da mu a kan Baina TV kowane lokaci. Always we are connected to your world.